Yanzu haka a token generation event, wato listing ɗin CS, zai kasance ne a cikin wannan watan da za mu shiga next. Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, yau update namu zai bayani akan listing na shi wato CEX.io. A jiya sun yi posting a group ɗinsu, mu je ɗan takaitaccen lokaci mu dawo, za ku ji maganganun da suka yi. Ok, na tabbata da ɗan uwa na yana jira na ji yaushe ne za a yi listing na CEX.io. Assalamu alaikum warahmatullahi, ƴan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum Mustapha Sani. So bidiyon namu zai bayani ne akan abubuwan da ke faruwa a CEX.io. Yanzu haka sun sanar da ranar da za su lokacin da za su yi listing a duk a cikin wannan bidiyon zan faɗa muku. So kafin mu je ga bidiyon, idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube su tura maka notification instantly. So abu na farko, akwai abubuwan da abin da zan yi bayani a cikin bidiyon. Na farko akwai listing update ɗinsu, sannan kuma zan yi bayani akan activities da ake a ciki wanda har yanzu wasu ba su san yadda ake yin sa ba. So na farko dai za mu je group ɗinsu ku ga me suka ce a cikin group ɗinsu, domin na tabbata da ɗan uwa zai so ya ji menene suka ce. A posting ɗin da suka yi, sun yi posting jiya February 10, wato 10 ga watan February, inda suka ce "A new chapter begins", sabuwar page ya buɗe. Like idan aka ce wannan kamar Hausa ka fahimta, kamar an buɗe sabon page. Suka ce "The moment we have all been waiting for is almost here", wato duk lokacin da muke ta lokutan da muke ta jira yanzu haka ya zo, yanzu haka yana nan, wato lokacin listing kenan da muke jira. Suka ce "March marks", suka ce wato an yi marking ɗin March, wato March, watan March da za mu shiga, an yi marking ɗin shi the beginning of a major milestone, wato wani kamar like ya zan saka muku Hausan ne, so like beginning of the major milestone, wani kamar achievement da suka kai shine farkon, wato kamar so ku dai sa mun Hausa a comment section, ba sai da zan muku bayani, ina dai fatan wasu sun fahimta. Our token distribution event, suka ce rabon token ɗin su da za su yi, wato token generation event, wato listing kenan, shi ake ce ma token generation event. "This is not just another update", suka ce wannan ba update ɗin kawai ba ne. Kamar kusa akwai magana da mutum zai faɗa ma ya ce kawai ne like impossible. So suna muku magana ne akan wannan, ba wai sun faɗa ba ne. Is turning point in our journey in turning, suka ce "It's a turning point in our journey". Suka ce wannan juya wani point ɗin, like suna Hausa ne, suna ne irin bayani ne kamar like kamar mining ɗin da muka yi, like ya zama wani abu wanda like journey ne, abu ne na jin daɗi da farin ciki da sauransu. Whether you have been here from the day one or just join, suka ce whether like ko da a ce kana tare da mu, ko dai yau ka fara ko ma baka tare da su, this is your chance, wannan daman ka ce to be part of something bigger, na ka samu wani babban nasara ko kuma babban wani al'amari, abin da suke nufi kenan. Here what you need to know, wannan shine abubuwan da ya kamata ku sani. Suka ce the distribution will roll out in March, suka ce za a yi listing ɗin a wato CEX.io a cikin watan March. Yana iya kasancewa watan March na farko kenan. In kuka lura yau muna 11 ne ko 12 ga watan February. So kun ga kenan means yana iya yiwuwa January 1st za a iya listing, abu ne mai sauƙi. So suka ƙara da cewa, okay, afwan, wai January, March, March 1st za a iya launching. So suka ƙara da cewa kamar da suka ce, sun ce on March, tun gani, the distribution will roll out in March, stay tuned for details. Suka ce ku tsaya cikin shiri na ku ga sauran abubuwa. Active participants will be rewarded, like a yawan shigan da kuke, wanda suke kasancewa a ciki suna mining za su samu wato like wani kaso. Engagement matters, wanda suke musu engagement, the future of our ecosystem statue. Suka ƙara da cewa this is not just about receiving tokens. Nan fa sun ƙara magana mai zafi. So kafin mu je ga maganar su, idan baka yi subscribe ba, na tabbata da ɗan uwa kana nan kana kallon bidiyon nan, so ka yi subscribing, sannan ka yi liking, kuma ka yi sharing, sannan ka faɗa min ra'ayinka a comment section. Akwai giveaway da za mu yi, muna so mu ga an cika mana comment. Insha Allah akwai giveaway da muke sa rai za mu yi. So ka yi comment da Musti Tech, insha Allah muna nan muna dudduba comment section, za mu tabbatar da wanda suke mana comment, insha Allah za mu samu mu ba su wannan giveaway ɗin. So kamar yadda kuka sani, suka ci gaba da cewa this is not just about receiving tokens, wannan fa ba kawai ku samu token ba ne, suna nufin ba wai kawai fa a baku coins ku je ku saida ba ne. Abin da suke nufi is about being part of a vision that value participation and long term growth. Suka ce wannan wani babban tsari ne, ko ce wani babban nasara ne gare mu ko gare su, gare mu baki ɗaya, Value participation and long term growth. Wani babban nasara ne wanda zai daɗe yana gudana a tattare da mu kenan. Like launching ɗinsa ba wai receiving token bane. A bayanin da suke, ba wai kawai za mu samu token bane, akwai yiwuwar za mu samu wani babban opportunity. So mu dai ba mu san wani opportunity bane. Suka ce, "We are here for the long haul. Get ready, stay involved, the next phase is about begin." So ina fatan dan uwa ya fahimta. A listing zai kasance on March, yana iya kasancewa first January, March. So I think ya kamata mutane su dage saboda listing ya kusanto. Sannan wanda suke yin PAWS su tabbata sun yi wannan checking din, saboda shi ma yana nan gab da gab. Sannan da Bluecoin shi ma yana nan gab da gab. Ina fatan an fahimta. So har ila ina roƙon ku, idan ba ku yi subscribe ba, ku yi subscribe, ku yi liking, ku yi share ɗin wannan bidiyon. Sannan mutane suna yawan tambaya na wai da wannan crypto balance ɗin da wannan coins ɗin, wanne ne ya fi amfani da wannan power sex ɗin, wannan sex me yake da suna power ɗin? So gaba ɗayansu suna da amfani, amma the most important shine ka tara wannan coins ɗin, shine the most important. Why? Me yasa na muka ce haka? Saboda shine in ka tara shi za a baka wannan level ɗin. Duk wani level da kaga mutum ya kai yana alaƙanta ne da yawan coins ɗin shi. Kun ga daga miliyan 2 zaka samu level 6, daga miliyan 10 zaka samu level 7, daga miliyan 50 zaka samu level 8, daga miliyan 100 zaka samu level 9. So kun ga ina abun nan ne more than 100 million. So shi yasa aka bani na yi a level 9. So ina fata an fahimta ya ake swapping. Idan kana da crypto balance, zaka zo nan ɓangaren converting ne, sai ka sa wato crypto balance ɗin naka ƙwara biyar, is depend ko guda nawa kake da shi. Kun ga ina da guda 55, zan sa sai in yi converting ɗinsa. So wannan shine hanyar da ake converting. Sannan akwai tax, yana is very very important. Kuma sannan mutum ya zo ya ringa siyan wannan abun is very important. Kar ka ce wai ba za ka ringa siya ba wannan abun, ka ringa zuwa kana purchasing ɗinsu. Eh, ka ringa zuwa kana diba kati masu kyau kana siya, is very important, is very very important. So wannan shine, ina fatan an fahimta. A daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon, ni ne naku kamar kullum Mustapha Sani. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Sannan ku mun comment. Duk wanda na ga comment ɗinsa, insha Allah akwai yiwuwar in yi picking ɗinsa a cikin wanda za su samu giveaway ɗinmu. Sannan ka tabbata kana cikin group ɗinmu, link yana description a comment na farko. Kana taɓa comment za ka ga na sa link ɗin group ɗinmu, ka yi joining domin samun update. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.